Zubaida, littafi na 21. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Zubaida na littafi na 21. Rubutawa Samina Aliyu, karantawa mai nishaɗantar da ku. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza kuke sauraron wannan da daɗin labari mai taken Zubaida. Wanda a wannan karo dai kam labarin Zubaida ya sa mun wuce adadi. To, a farko dai na yi 10, na yi 10, na yi 10, na yi 10, na kai 18. Yayin da littafin da ya zo kai ni 20 kuma abadan da'iman. A kan shi na fara 20. To gashi akan Zubaida kuma na wuce 20, yau ni ne da labari 21. To zan yi ƙoƙari dai na ga ba tare da labarin nan ya kai 30 ɗin ba. Sai ku yi haƙuri, dole za a ɗan yi sauri a labarin nan wajen ganin ba tare da ya kai ni 30 ba. Bana buƙata a ce na yi labari da ya kai 30. Zan yi ƙoƙari na ga zuwa 25, na rage shi zuwa 25, ban so ya kai 30. A littafi da ya gabata, wato littafi na 20, mun kwana ne daidai inda ganin hawaye ta ɗigo saman hannunsu. Da sauri ya soma ƙoƙarin ɗago fuskar ta yana faɗin, "I'm sorry Zubaida, na faɗa miki abin da ya ɓata miki rai ko? Ki haƙuri, I didn't mean to cutar da ke, to hurt you." A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na 21 ɗin za mu ɗora daga nan. A madadin Samina Aliyu da taskar ɗan Hamza da kuma shi kanshi ɗan Hamza, ni mai nishaɗantar da ku nake cewar ai sauraro lafiya. Girgiza masa kai ta tana ƙoƙarin share hawayenta ta soma faɗin, "Ko kaɗan baka faɗi abin da ya ɓata min rai ba. Hawaye nake saboda ban taɓa tunani zan samu wanda zai so ni tsakani da Allah haka ba. Bayan yana sane da tsautsayin da ya same ni, a da na ɗauka rayuwata ta tsaya kenan. Na ɗauka na gama farin ciki, ashe duk ba haka ba ne. Ya je, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da ni lokacin da na bi kowa tsanarka. Ka yi haƙuri da ni lokacin da nake wulaƙanta ka, nake wulaƙanta ka san raina. Duk dan na rama abin da baka da laifi a kai. Na yarda da Allah, na yarda da Allah da zuciya ɗaya, da zuciya yake aiki. Bayan abin da ya same ni, ko a mafarki ban taɓa tunanin samun miji kamar ka ba. Na gama tsammanin haka, ban yi tsammanin haka ba. I hope waɗannan mutane za su amsa laifinsu domin komai ya zo ƙarshe. Kar su yi fushi da al'amarin Ubangiji, waɗanda duk wani abu ya same su. Wani hanin ga Allah dama baiwa ne, sannan wani tsautsayi ne zai kai ka ga alkhairi kuma. Ina son ka, ina son ka, ina son ka yaje, ina son ka for who you are. Ko a wani irin rayuwa ka tsinci kanka a ciki, I will be with you and I still love you till the end of my numfashina." Rungumar ta yi cikin jikinsa, siraran hawaye ne suka zubo masa. Tsantsar soyayya da ƙaunar da take ji ne yake bin jini da ɓargon jikinsu da jijiyoyi. Ɓangaren Zubaida ma haka abin ta kasance. A hankali Anna ta turo ƙofar ɗin ta hango su yanda suka ƙanƙame juna, tausayinsu ya ƙara cika mata zuciya haɗi da soyayyarsu. Ɗan nokin ta yi a jikin ƙofa suka yi saurin sakin juna cike da kunya. Zubaida ta matsa baya tana sunkuyar da kai haɗi da ƙoƙarin kimtsa kanta. Jalal ya ma Anna murmushi yadda ya shafa ƙeyar shi tare da faɗin, "Anna, har kin shirya zuwa fadan dai? Ko? Anna, kin shirya zuwa fada kenan? Kar a harba bindiga su tsorata mini ke fa." Murmushi Anna ta yi masa kafin ta ce, "Ka san dai jirgin ƙarfe 10 za mu bi, gashi yanzu ƙarfe 9 ya wuce. Idan fa ba so kuke mu yi booking na wani jirgin ba, to ku zo mu wuce." Jalal ya murmushi kafin ya ce, "Tab kuwa, ai kuwa Shatima zai kashe ni da waya. Wai ce min yake tuntuni aka jera dawakai ƙofar fada. Anna, ina jin wani irin yanayi, ina tsoro Anna." Anna ne ta ƙariso cikin ɗaki tare da murmushi ta dube shi face to face kafin ta ce, "This is a natural there. Amma kwanan da zaka gani ba da yawa bane, kwanan nan zaka saba da komai. Muna tare da kai kaji, ba za mu taɓa barin ka ba." Ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "I love you, Anna." Murmushi ita ma ta yi kafin ta ce, "I love you too, my son." Zubaida ne ta fito daga gefe bayan ta shirya da yalwataccen mayafi wadda da shi da shigar ya mugun dacewa. Anna ta yi mata murmushi kafin ta ce, "My daughter, kin shirya?"
Ta yi murmushi tare da gyaɗa mata kai alamun ya. Jalal ya ɗan saci kallon Anna, ya kalli Zubaida, ya kashe mata ido haɗi da ɗaga mata babban yatsa hannu alamun jinjina. Hararan wasa Zubaida ta aika masa game da gyara mayafin nan ta rufe kanta, sai gashi ta ƙara girma. Annan ne ta soma fitiya tana faɗin, "To maza ku fito mu tafi da Allah. Ansar da Hafiz suna jiran mu." Lugudan da ƙirjin ya rinƙa yi ne inda suka jera bayan suna tafiya. Kafin ma su shige motocin nan, Hafiz da Ansar sun ɗauki hanyar Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja. Hafiz da Ansar kuwa ba su bar airport ɗin nan ba sai da suka ga tashin su tare da musu fatan sauka lafiya. Jirgin su na landing a garin Gombe suka tarar da Shatima a airport. Kai tsaye kawai yayi direct nasu yadda aka faka wasu arnan motoci masu zafi, kowanne lambar jikinta Emirate Council ne, har da ƙaramar tuta a gaban motan ɗin. Hawaye ne ya cika idanun Anna ganin wannan duka ɗaukaka yau da Allah ya ba su. Tabbas kar ka yi mamaki da al'amarin Ubangijinka. Amma kuwa hawaye ne yake sharewa tare da faɗin, wai yau shi ne ya samu wannan ɗaukaka ta hanyar Zubaida. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ina ma inna da baffa suna nan su sha kallo. Yau ga Zubaidansu, ma'abociyar kiwon dabbobi, ma'abociyar tallen nono, ma'abociyar ɗaukan ƙwaryan nono. Allah ya ɗaukaka ta har ta kai ɗaukakan ta shafe su. Zubaida ta lura da yanayinsa ba kaɗan ba, ta ƙariso ta riƙe hannunsa suka yi ma juna murmushi. Zai saka hannu rigarsa ya share hawaye, ta yi saurin ciro hankicif a jaka ta goge masa hawaye. Murmushi ya mata kafin ya ce, "Allah ya miki albarka, Zubaidan babba." Ba tare da bata lokaci ba suka shige motoci aka ɗauki hanyar fada babban gida. Motar security ne suke gaba, ana zuba hadimomi ta ko'ina, ana zuba hidiman iko. A can gidan fada kuwa duk a zaton su dai saboda dawowar Baba Ciroma ake wannan hidima, kasancewar shi ma yau ne ranar da za a sallame shi daga babban asibitin Bauchi ya samu lafiya. Wata uwar harara a gefe guda kuwa Labib ya watsa masa kafin ya ce, "Will you stop? Wai ma tukunna me yake damun ka ne? Kama yi shiru tukunna. Ka san me kake yi kuwa? Kana da kai? Idan fa ba za ka bi ni mu tafi ba, to ni zan tafi. Fine, you can stay here and go to prison kai kaɗai. Kaga irin rayuwar da muka yi na watanni 2 kaɗai a cikin prison, to yaya kake tunani idan aka ce an yanke mana zama na wasu shekaru? Tun kafin kamfanin nan tana nan a sunanta na Dasuki Holding, mu kama kanmu mu tafi wani waje, ko da ma wani wuri ne na daban. Ka san dai an riga an amshe passport ɗinmu, balle kuma mu yi tunanin barin ƙasan by flight. Barin ƙasan nan ta jirgin ruwa zai fiye mana sauƙi tunda akwai sauran abubuwanmu. Ka zo mu tafi kawai mu ga abin da Allah zai yi, in ya so mu sanya za mu yi." Salim ne ya ƙaro ya shiru yana kallon Labib kafin ya ce, "What about my dad, Labib? A condition ɗin da yake ciki bai kamata na tafi na bar shi ba, and my mom need me more than ever." Labib ya wani dariya na shu'umin murmushi kafin ya ce, "Tausayin Kasim Dasuki kake? Wato ka mance da zaluncin da ya ta aikatawa a doron ƙasa? Wallahi zunubinsa ne yake ta ninninkuwa. Ba zan taɓa tsayuwa azabarsa ya shafe ni ba, domin kuwa shakka babu Allah ne ya fara kama shi. Idan ka ga kana iya tsayuwa, fine. Idan kuma za ka iya tafiya, ka bi ni mu tafi, fine. Ni ma akwai mamina, ba ta da kowa dama sai ni, amma kuwa akan tana gani na tafi gidan prison na wani shekaru, gara na gudu wani waje. Ko ba komai dai na san wata rana za a gaji a bar nema na. Idan na yi kuɗi yadda zan zama so fresh na fara sabuwar rayuwa, kaga zan dawo na ɗauke ta na soma tunanin ajiye family. Kai kuma if possible har identity na zan ma canza, domin kuwa Dasuki sun tashi a aiki." Ya ƙarishe yana zura kayansa a cikin jakansa. Salim shiru kawai yana bin sa da kallo ba tare da ya furta masa ko da kalma guda ba. A can masarautar fada kuwa yau ta kasance babbar rana ga ɗaukacin waɗannan al'umma na masarauta. Rana ce wacce ta shafe baƙin cikin tarihin da ya auku a baƙin dare shekaru 26 da suka wuce. Rana ce wacce ta kasance ta kafa babban tarihi, ta shuɗe wancan baƙin dare a gare su. Lokacin da Jalal ya sa ƙafarsa ta dama da niyyar shiga gidan, hawaye ne ya gangaro masa. Bai taɓa tunanin rana irin ta yau za ta zo masa ba. Tun daga waje aka fara zuba masa kirari da miƙa gaisuwa, ga fadawan da suka soma hango shi daga waje.
Zubewa ƙasa kawai suna masu matuƙar mamaki, suna kai gaisuwa da fadanci. Wannan fuskan tasa ko ba a faɗa ba, lallai kam ahalin Lamiɗo ne. Yana ɗaya daga cikin iyalan Sarki Lamiɗo na uku mai rasuwa. Gaba ɗaya Jalal ji yayi kawai ba zai iya ba. Zubewa suke yi a ƙasa saboda yadda yake ji jikinsa shi ma tamkar zai zube. Yau gashi nan a gidansu kuma mahaifarsa. Shatima ya lura da hakan, ya sauri ya riko shi. Duk bafadan da ya gaishe su, Shatima ne ke ƙoƙarin amsa musu. Sanda suka sa ƙafarsu a fadar babban gwani, wato babban falon mai martaba Sarki Aliyu Mu'alliyidi Lamido na 13. Allahu Akbar. Gabaki ɗaya miƙewa suka yi, jama'ar fada aka miƙe, su waziri, hakimi, ajiya, gabaki ɗayansu da duk mutane manya-manyan fada da kuma manya-manyan sarakunan gargajiya na yankin Gombe baki ɗaya suka miƙe. Tabbas wannan Lamido ne ya bayyana. Hawaye ne ya fara bin fiskan Baba Waziri lokacin da ya hango Shatima da Jalal suna takowa. Mai martaba ya kasa daina murmushin jin daɗin da yake, yau ga Modibbo ya da mahaifarsa, yau Allah ya cika masa burinsa. Yayin da hankulan mutane ya kansu, Jalal kuwa a daidai lokacin mai martaba ya zame ya kalli alkyabbar nan kuwa, inda ya gabatar da sujjada shukuran ga Rabbil Izzati, sarki buwaye gagar misali, sarkin da babu kamarsa, mai mulkin sama da ƙasa da abin da ke cikinta. Baba Waziri yana ganin mai martaba ya sujjada, ya tabbatar lallai kamar wannan shakka babu Lamido ne. Ƙarisawa yana hawaye kafin ya rungume Jalal yana faɗin, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lamido, ka dawo gidanku." Wannan furuci na Baba Waziri ne ya ƙara karkatar da hankalin jama'ar da ke fada na cikin falon nan. Fada ta amsa lokaci guda, kankace meye san ƙira ya soma shela a cikin fada cewa Lamido Modibo ya dawo gida. Ai mini uzuri da haƙuri, saboda wasu dalilai ba zan iya ci gaba da labarin nan a yanzu ba. Zan tafi hutu rabin lokaci, kafin in dawo in ci gaba da labarin nan sai a min uzuri. Zan ga da yadda za a yi na yanke labarin nan ba tare da ya kai ni zuwa 30 ɗin nan ba. Zan yi ƙoƙarin ƙara saurin labarin domin ya tsaya mini 25. In so samu ne ma ko da 5 ɗin ba na so ya kai. Ai min uzuri da haƙuri, muna nan a cikin littafin Zubaida, littafi na 21. Abin ma ko daɗin faɗa wai babu, wai 21. Kai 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 kai. To mu je dai zuwa kawai. Littafi da ya samu rubutowa daga Samina Aliyu. Mai nishaɗantar da ku ke muku fatan alkhairi, amma dai za mu tafi hutu rabin lokaci da shan shayin 'yan Indiya. Idan na dawo zan ɗora daga nan. A ci gaba da labarin namu na littafin Zubaida kuwa, zan iya cewa barkar mu da dawowa daga hutu rabin lokaci, da fatan kowa da ya cika cikinsa. Dan ni bayan shayin 'yan Indiya ma sai da ci na da tul ta shi kenan. Cikin Umma ne gaba ɗaya ya ɗori ruwa, ƙirjinta ya fara dukan tara tara. Lamido a gidan nan, kai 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 kai, ba daidai ta ji ba fa. Jakadiya ne ta sake risinawa, murya na rawa ta maimaita mata saƙon mai martaba. Zufa ne fara keto ma Ummi ta kowane ɓangare, wayyo Allahnta, bata taɓa nadaman abubuwan da ta aikata ba a rayuwarta kamar yau. Ina ma bata bari ya kashe, ina ma bata bari ya kashe Suhaima ba, ina ma bata jefar da Lamido ba. Kai tunta, kai tunta, ina za ta kai wannan tarin da na sani da kunya? Tsawon da ta daka wa jakadiya ne in ta fara shige ta zagaye falon nan. A gefe ɗayan kuwa, hannun Madaki Zahida ta riƙe ta goge mata hawayenta tana murmushi kafin ta ci gaba da faɗin, "Ya dawo, ya dawo, ya dawo Madaki, Modibbo ya dawo gare mu." Tsohuwa Madaki kallon Zahida take tana tsaida ba tare da ta fahimci komai ba. Ƙarisawa ta yi ta ɗauko hoton da ke ajiye saman Chinese carpet nan, wai Chinese drawer nan na gefe ko, tana shafawa tare da faɗin, "Shekaru 26 kenan rabonmu da shi, shekaru 26 kenan da ɓacewarsa. Anya kuwa Fatima kin ji da kyau?" Zahida ta sake riƙo hannunta tana hawaye, hawaye yana bin wani, amma kuma murmushi take kafin ta ce, "Mai babban ɗaki, na ji da kyau. Shi yasa ma Abba ya turo ni domin na tafi da ke cikin fadansa ki gansa, za ki sake ganin jikanki da kika kulafuce kullum kike kwana kike tashi da shi." Shatima ne ya ƙariso yana murmushi yana kallon Zahida kafin ya riƙo hannun Madaki.
Hannu guda ya ce, "Mu je mai babban ɗaki, mu je ki ga Modibbonki." Madaki ta ɗago ta kalle su dukansu biyu, hawaye ne ke neman ɓallo mata suka soma tafiya tare. Shatima na riƙe da hannun dama yayin da Zahida ke riƙe da hannun hagu. A haka Khalifa ya hango su, zuciyarsa ta shiga masa zogi da raɗaɗi, tausayin kansa ya cika masa zuciya. Wannan wani irin al'amari ne? Modibbo ya dawo masarautar nan, wanda a hakan na nufin babu shi babu sarauta kenan. Lallai kam. Sannan Zahida bata taɓa son sa ba, tuntuni ta yi nisa da soyayyar waninsa. Mahaifinsa ne ya dawo da shi, ya dawo daga jinya, babu baki babu ƙafafu. Me ya faru? Me yasa rayuwa ta kasance musu a haka? Kasa komawa cikin fada ya nufi hanyar fita. Shafa kansa take yi tana hawa yana gangaro mata, yayin da shi ma hawa yake bin kuncinsa. Kuka sosai ya barke ma dattijuwa Madaki da shi. Rungume ta Jalal ya ba tare da ya furta ko da kalma ba. Zahida ta sake danƙe hannun Zubaida, tana ji har cikin ranta take ƙaunarta. Madaki ne ta soma magana cikin harshen Fullanci tana godiya ga Allah sarki. Hakika yau rana ce wacce ba za ta taɓa mancewa da ita ba a tarihin masarautarsu. Baƙin dare ya wuce. Allah sarki. Ba za a yi wannan ba, ba zallan fada kaɗai ba, ba zallan fadawa ba, ba kuma cikin fada kaɗai ba, har cikin garin Gombe labari ya isa ɗan mai martaba da ya ɓata ya dawo. Wannan labari ne ya haifar da farin ciki na ɗaukacin mutanen garin Gombe baki ɗaya. Dattijuwa Madaki ne ta kasa sake jikin jikanta, haka ta riƙe hannunsa gamgam cikin nata, yayin da ta lalubo na Zubaida ta riƙe. Baba Ciroma yana zaune a saman kekensa na guragu, inda ya samu kariya sosai, ya samu karaya sosai a ƙashin bayansa, sannan sun masa lahani wajen sauraron magana. Jijiyoyi masu kai saƙonnin maganarsa ma sun daina aiki. A taƙaice dai likita ya ce zai ɗauki lokaci wataƙila kafin ya warke, wataƙila kuma ya warke wanda zai yi kenan a 'yan kwanakin nan. Abin da a wajen Allah yake, duk yadda ya gudanar da al'amuransa haka yake so. A ɓangaren Ummi kuwa hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, kai Allah ma dai ya sa ya tabbata a haka, tunda hakan na nufin rufuwar sirrinta ne. Ummi har da hawayenta lokacin da ta ƙarisa ta rungumi Jalal, wadda mutane sun zata ma na farin ciki take yi, amma ina, ita kanta ta san ba hawayen farin ciki take ba, walau na bakin ciki ne ko kuma na tsoro da fargaban abin da zai iya zuwa ya zo ne. Har ta Zubaida sai da Ummi ta rungume ta tana nuna farin cikinta. Baba Ciroma ko kallo kurum yake yi, kallonta shi ma ke babu halin magana. Kalaman yabo da godiya Ummi ke jero ma Anna, haka zalika kuma haka kawai Anna ta ji matar bata kwanta mata ba, ina ganinta na farko kawai ta ji gabanta ya faɗi, kamar tana da ɓoyayyen al'amari ƙullalliya a zuciyarta. Masauki mai kyau mai martaba ya sa aka ba wasu Anna gefen Jalal da Zubaida daban ne, wani rantsatsen wuri ne na musamman, ba su shige ciki ba cewar mai martaba sai zuwa gobe idan an yi bikinsa na sarautar, na bashi sarautar Yarima, haɗi da gabatar da shi a fada da kuma gabatar da su matsayin mata da miji kafin su shiga nasu sashin cikin salama. Lokacin da Jalal da Shatima suka fito, ya salam, ku zo ku ga yadda fadawa da masu sarauta ke kwasan gaisuwa haɗi da fadanci baki ɗaya, jinkansa yake uncomfortable comfortable wani yanayi kawai. A gefe guda ko na labarin namu a halin yanzu har Labib sai da ya fito. Salim ya kwala masa kira, tsayawa yana kallon sa kafin ya ce, "What? Ka gama shawarin ne? You lucky, ban tafi ba, na dawo ɗauka mana mota ne, ka gani?" Salim ya kalle shi kafin ya ce, "Ban gane na ka dawo ɗauka mana mota ba, me kake nufi?" Labib ya gajeren tsaki kafin ya ce, "Damuwarka yana da yawa, garejin Ameka za mu je sai mu saida ta mu ƙara kuɗin guzuri." Zaro ido waje Salim ya yi kafin ya ce, "You are crazy. Wannan motar ɗin kana min magana da hankali zai kama kenan? Motar nan fata wace mota ta Benzan nan shine wai kake magana a sai dai ta garejin Ameka wadda bai fi ya taya mana 100,000 ba, ya gama tsadan shekai 200,000, motan 7 million, over 7 million. Haba haba haba." Labibu ya tsaki kafin ya ce, "You know what, Salim, a halin yanzu kana ɓata lokacinka, idan ba za ka yi tafiyar nan ba ne shine da kake maganar benzanka miliyan 7 kaɗai. Ni nawa ne nawa motar ɗin, miliyan nawa take, amma da aka bada ita a banza. Ina ce na sayar, sannan da kuɗin nasa Aka mana booking na komai. Idan ma ka bar motan nan naka a nan, to lallai ƙarshe Alhaji Kasim zai biya bashin mutane da ita, ko kuma kawunka Munir ya ɗauka ya ci gaba da abubuwa domin tabbatar da yayi abin da zai gama. Ka gani? To ina so ka gane, a halin yanzu abin da ya fi kawai shine ka tsere, in ka ɗauko kinka. Idan ka ga hakan ɗin bai maka ba, kenan. Idan kuma haka ne bai ma ba, ka yi zamar ka, sai ka je ka sai da wata, ko da kan na 1 mil ka samu ka riƙa hawa zai fiye maka. Idanun Salim suka cicciko da ƙwalla. Da sauri ya koma gida ya buɗe bedroom ɗinsa, inda ya ɗauko key motar da suke ajiye a saman drawer. Ya kalla, ya tsaya ya ƙare ma ɗakin kallo. Lokacin da ya tsaya a ƙofa, hannunsa riƙe da handle na ƙofan, ya tuno da wannan abubuwan rayuwarsa, komai da komai da abin da yake buƙata. Ba shi da wani option bayan ya fice ya rabu da ita. Ayya, haba, Kausar ma fa haka baya tunanin zai taɓa samunta, bare har wani abu. Before whatever abubuwan da ya faru ya faru, amma a halin yanzu yana neman canzawa. Muryar Labib ya yana kwala masa kira. Da sauri ya soma saukowa daga sama da gudu gudu. Yana fitowa kuwa ya danna security lock na 4MATIC A350 inda ta buɗu. Labib ne ya murmushi kafin ya buɗe back seat, ya jefa musu jakarsu, ya zagayo front seat ɗin nan ya zauna. A gefe guda kuwa, washe gari dai ta kama Juma'a, rana ce wacce take cike da babbar rana wacce aka gabatar da Yarima Modibbo da iyalansa a matsayin ahalin gidan sarki. Hawan dubur aka yi sosai inda aka gabatar. Tun da safe ake gudanar da biki na dabur. Lokacin sallar Juma'a na yi aka sauka daga dawakai aka nufi babban masallaci don gabatar da sallah. Abba yana lura da yanayin Jalal. Ƙarshe dai kawai kafin ya fice sai da ya tsayi da Shatima ya ce, "Abdallah, a koya wa Modibbo al'adu da kuma ɗabi'un cikin gida. Lokaci ƙanƙane muke da shi." Cike da risinawa Shatima ya amsa wa mai martaba, "Yau ce rana ta bikin murna." Tambura da ake ta bugawa da bushe-bushe, kakaki, algaita inda ake ta kaɗawa kam kai abin ba magana. Da yamma ko mai martaba ya kiran iyalansa baki ɗaya cikin fada. Wasu kujeru na alfarma da aka ƙawata masu kyan gaske aka jera ma Jalal da Zubaida, Ummi da Anna, inda suka rufa musu alkyabba, inda Jalal nashi fari ne kal har da rawaninsa, yayin da Zubaida ya kasance golden color ne. Masha Allah, abinda mutane ke faɗi kenan. Take aka fara ji inda suke ta bushe-bushe da algaita sun cika gida. Ya ci gaba da tashi, maroƙa na yi, fadawa na yi, "Allah ya baka gidanku, Allah ya baka gidanku, Allah ya ja da zamanin Yarima, ɗan sarki jikan sarki, ɗan na gada kafi ɗan na koya, gaban gaba salamun baya salamun, baiwar Allah, Allah ya baki, Allah ya ja da zamanin matan ɗan sarki jikan sarki, kin shigo ahalin alkhairi, Allah ya azurta ku da zuri'an alkhairi." Ire-iren kaɗan daga cikin kirarin da ake ta yi kenan a fada. Duka dai duk da Jalal baya son hakan ɗin, bai saba da hidimar sarauta ba, amma for sure yana jin wani irin wani abu a cikin jikinsa. Tabbas kuwa ya yarda jinin sarauta na yawo a jikinsa ba kaɗan ba. Bayan tashi daga wajen fada ne wajen shashin Ummi aka wuce da Zubaida. Wani abin mamaki, har gyaran amarya sai da suka yi mata da su dangin turaruka, kayan ci masu gyaran mace da dai sauransu. Ummu ta ba wa Zubaida, idanun Annade na kansu, tana kula da komai saboda ta ƙi ta saki jiki da su, ta ƙi yarda da ingancin abin nan kafin ta bari Zubaida ta ci sai ta yarda da shi tukunna, kuma sai ta yi amfani da shi. Zubaida ta ji daɗin yadda Ummi ke nan da ita ba kaɗan ba, Zahida ma haka. Kaiwa da kowa suke yi, yayin da kowa abin sai da ya burge shi. Ga waɗanda suka santa a shekarun baya sun sha mamakin canzawarta, ko da shike ba abin mamaki ba ne tun da dama a dacen ɗin akwai ƙuruciya a tattare da ita, ba kamar yanzu da girma ya zo mata ba, ta sake samun hankalin kanta. Umman Shatima dai ita ce, wayo Allah, Umman Shatima ne ita ma da karyar da komai nata inda take ta abin da take yi, domin ita ma bata yarda ba, taɓe baki ta yi kuwa samsam bata yarda da kirkin Fulani kilishi ba, lallai ta wanda wani abu. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare aka shigar da su falon mai martaba cikin gida ne, domin lokacin ya tashi daga fadarsa, wato babban gwani. Ummi a nan ne kuwa inda take kula da su, tana wani waye da su, wadda hakan ne ya faranta ran mai martaba sosai. Wasu Alkyabba masu kyau aka rufa musu. Ummu ta fashe da kuka, inda ta feshe su da turaruka kafin Abba ya musu nasiha mai ratsa zuciya mai zuciyar mai sauraro, haɗi da sa musu albarka. Daga nan aka yi shashin Madaki da su, inda ita ma ta musu nasiha tare da sa musu albarka. Anna Umma Shatima, wayo Allah, da Umman Shatima da Ummi, haka zalika da kuma maman Khalifa, wato matar Baba Ciroma, su ne suka mata rakiya zuwa shashinta. Tun daga waje bayi suka shiga yin layi suna jiran isowar uwar gijiyar tasu. Wow, masha Allah, wannan gida ya amsa sunansa gida mai matuƙar kyau da kyau, abin da ya sai son barka. Bayan kowa ya watse, Anna ta sake yawa Zubaida nasiha sosai kafin ta mata sallama ta shige nata shashin ita ma. Tana zaune saman katafaren royal bed ɗinta wadda ya dace da hamshakin ɗakinta, haka zalika hatta komai nata ya dace da wurin. Ita kanta har lokacin kanta a rufe yake cikin alkyabba. A hankali ta yaya alkyabban nan ta fara bin ɗakin da kallo. Ƙwalla ne ya cika idanunta. A hankali ta sa wani sassanyar ajiyar zuciya da murmushi da take ta gode wa Ubangijin ƙaba. Tun daga kofan shashin nasu ya hango bayi sai kaiwa da komowa suke, masu sa turaren wuta na yi, masu shigar da kulolin abinci na yi. Juyowa ya yi kalli Shatima kafin ya ce, "Wai duka wannan na menene ma?" Shatima ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "What do you expect?" Jalal ya ɗan girgiza kai kafin ya ce, "Ban yi tsammanin hakan ba. Haba dan Allah. Wannan abubuwa duka haka, amma waɗannan kuyangin sun yi yawa a nan, ba zai yiwu ba gaskiya. Ni ba na son takura." Shatima dariya ya hadda riƙe ciki kafin ya ce, "Zan so na ga zamanin sarautarka, na ga iya fadawar da za ka yi, na ga iya komai da za ka yi na 'yan boko da za ta koma. Za a yi watsi da ɗabi'u da al'adunmu na gargajiya kenan ko kuma yaya?" Jalal ya ɗan taɓe baki kafin ya ce, "Kenan kai ba za ka taimake ni a haka ba? Kaga kai fa ka san yadda za a yi a rage waɗannan matan nan, don gaskiya ne ba su min ba, ni a gaskiya takura ni kawai za su yi, ba na so." Shatima ya kunshe dariyarsa kafin ya ce, "Wai kai ma me naka ne na damuwa? Nan da ka gansu nan babu inda za su je, ba a nan za su zauna ba. Ga ɓangaren su can." Ya masa nuni da gefe inda wasu ɗakuna suke kafin ya ci gaba da faɗin, "Can shine ɗakunan su, ba a cikin gidanka za su kwana ba, balle su tsare maka wani abu. Idan ka gansu to gari ya waye ne. Idan gimbiya ta ce ba ta buƙatar su zo, ba za su zo ba har sai lokacin da ta aiki yardajjiyanta ta ce ta kira su. Idan fa ba a buƙatar hakan shi kenan, ka fahimta?" Ya taɓe baki kawai yayin da suka shige katafaren falon wanda ya sha ado da kayan kwalliya na alfarma kwalliya. Allah sarki. A gefe guda kuwa kuyangin nan ne suka shiga zubewa ƙasa suna kwasan gaisuwa, daga nan suke ficewa ɗaya bayan ɗaya. Shatima ya kalli Jalal ya ce, "You see?" Wannan kenan. A gefe guda kuwa bai wani zama a ɗakin ba, shi ma ya fice ya tafiyarsa. Wani waya ne a makale a kunnensa, da alama da sahibar tasa Zahida yake wayar. Ya ɗan yi jim a falo yana bincike a site ɗin nan da kuma komai na kamfaninsu. A halin yanzu dai gabaki ɗaya ya zama busy man ne, ya ka babu zama. Dan ma Allah ya taimake shi akwai Shatima ne. Lallai kam dai ya ga ƙoƙarin Shatima da yake running na kamfanin nan. A gefe guda kuwa daga bisani ko miƙewa ya haura sama. A ɗan ɓangaren kuwa ɗakin da yake center ɗin nan ya soma shiga. Shakka babu wani irin ɗaki ne na daban, wannan shine ɗakinsa. Bathroom ya faɗa inda ya sakar ma kansa ruwa kafin ya ɗauro alwala ya shirya tsaf cikin jallabiyarsa ya fara faraƙal. Ƙamshi ne kawai ke tashi a jikinsa. Daga nan fitowa ya nufi ɗakin Zubaida. Tana nan a zaune inda ta jiyo motsin taɓa ƙofar ɗin kuwa, inda ta fuskanci wurin. Fuskanta a rufe ne, zuciyarta ya fara bugawa pat pat da sauri kai sauri sauri kai zaka ce ba ya je ɗinta ne da ta saba da shi ba zai shigo, haka kurum take ji. Da sallama a bakinsa cikin tattausar muryarsa mai daɗin sauraro ya shigo. Murmushi kawai yake yana kallon ta yadda ta zauna a tsakiyar gadon nan irin yadda amare ke yi. Ƙarisowa ya zauna a gefenta kafin ya tambaye ta ta ci abinci, gyaɗa masa kai ta yi alaman eh. Jalal ya murmushi kafin ya ce, "Baby, mu biyu ne fa. Only the two of us. Ki buɗe baki ki mini magana, ya zai ɗinki ne fa?" Shiru ta yi bata kula shi ba. Matsowa ya sake yi game da kai hannunsa saman nata wadda yake ajiye bisa gado. A hankali ta soma janye hannunta. Tsam ya riƙe hannun ya hana ta ƙarisa janyewa.
Ya yi amfani da hannunsa guda ya yaye alkyabbar rufin fuskanta. Kyakkyawan fuskarta ta bayyana. Wayyo Allah! Lokacin da ta yi ƙasa da kai ba tare da ta kalle shi ba, fuska ɗauke da sihirtaccen murmushi. Jalal ya sake matse 'yan yatsunta kafin ya ce cikin sigar shagwaɓa, "My wife, can I have a zan iya gani? Ba ki so na gani ne? Ba ki buƙatar na ganki a yanzu? So kike mu wuce Abuja ko kuma me kike so na yi miki? Ko kuma gani na ne ba ki son yi?" Ta yi saurin zaro ido tare da dubansa, ya wani kafe ta da idanu har ma da ɗaga mata gira sama. Murmushi kurum ta yi masa tana mai kau da kai gefe, still dai murmushi ne a saman fuskanta ita ma. "Baby, ni fa duk wannan shirin nan naki ban gane masa ba. You will explain it to me later. Yanzu dai ki tashi ki je ki alwala ki zo mu yi sallah." Satar kallonsa ta yi a hankali, hakan ya sa kawai ta kalle shi. Wanda hankalinsa ya tafi kan wayar salulansa, da dabara ta kwaɓe alkyabban nan ta shige bathroom ta ɗauro alwala. Ga mamakinta, tana ƙoƙarin turo ƙofar bathroom ɗin nan ta hango Jalal a tsaye a gaban safe ya ciro mata wasu arnan kayan bacci. Ta yi saurin kau da kanta gefe ganin ya juyo da dubansa gare ta. Bai bi ta kanta bai ci gaba da abin da yake aikatawa, sai da ya gama abin da zai sannan ya ɗauka kafin ya dube ta. Yanda ta zauna a gefen gado kana ya ce, "Shall we?" Ta ɗan yi fari da idanu kafin ta ce, "Waya?" Ya ɗan yi murmushi cikin ransa ya ce, "Yarinya, zancen kike nema." Bata ankara ba sai kawai zai ta ya shure ta, bai zarce da ko ita ko ina ba sai kan gadonsa. "Wayyo Allah, ya je me ke faruwa ne? What are you doing?" Ya shimfiɗa musu abin sallah kafin ya miƙar da ita ya sa mata hijabinta. Sallah suka yi raka'a biyu suka gabatar kafin daga bisani ya juyo ya fuskance ta, ya yi mata tambayoyi game da addini yadda ya kamata. Ya san ta sani duk da haka, amma sai da yayi hakan na da muhimmanci. Daga haka kuwa dafa goshinta ya inda ya fara karanto musu addu'o'i. Sun jima a haka suna zaune har ta soma sarewa kafin ya miƙa mata kayan baccinta ya ce, "Maza kafin na dawo." Ta bi kayan nan da kallo tana kuma kallonsa ƙasa-ƙasa. Bai saurari abin da za ta ce ba, ya nufi ƙasa. Jin kaɗan ya shigo hannunsa riƙe da kofi na madara guda biyu. Ganin bata canza kaya ba ne ma bata yi wani abu ba, bai mata maganar ba sai ajiye kofi da ya yi sannan ya dube ta, ya tako a hankali ta baya rungume ta, limshe idanunsa ya ƙara yana shaƙar da daɗin ƙamshinta. A hankali ya musu masauki a saman wurin nan, bisa cinyarsa ya ɗora ta kafin ya ɗauki fresh milk ɗin nan ya riƙa bata a baki, sai da ta ce masa ta ƙoshi ya ƙyale ta, shi ma ya ɗan taɓa kafin daga bisani ya rungume ta tsam cikin jikinsa yana faɗin, "Me yasa baki canza kaya ba? Aya, bari tashi in canza miki." Ya fara zuge ziɗin rigarta tsam, ta miƙe ta riƙe hannunsa wadda hakan ya hana shi ƙarisawa. Cikin wani irin yanayi take faɗin, "Ya je, zan iya canzawa da kaina, ka bari." Murmushi kawai ya yi, still dai tana matse a jikinsa kafin ya ce, "Me yasa haka? Just let me help you please. Ke tawa ce, wannan aikin nawa ne, not yours." Kasa yi masa musu ta yi ta rintsa idanunta lokacin da ta ji Jalal yana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Haka ya ci gaba da komai har ya raba ta da shi. Allah sarki. A hankali, a hankali, a hankali, cikin soyayya da shauƙi da ƙauna da begen juna ya gudanar da komai, sai da ya gama ya yi musu masauki saman tamfatsetsen gadonsa. Abubuwa da dama ne suka fara zarya a zukatansu, jikinta ya soma shaking tana mai yunƙurin hana shi. Manna ta yi sosai cikin jikinsa, cikin wata irin kasalalliyar murya yake faɗin, "Baby, please, kar ki hana ni. I love you, Zubaida. I want to be with you. Ina buƙatar ganin murmushinki. I want to feel you. I want to show you how much I love you. Ina buƙatar in mantar da ke wancan daren. Please don't say no. Kin ji?" Hawaye yana bin idanunta ta ƙanƙame shi saboda azaba da ta sha a wancan daren kaɗai take iya tunowa a yanzu. Cike da so da ƙauna Jalal ya fara sarrafa ta, bai ƙyale ta ba sai da ya mantar da ita wancan daren da ta kasance daren baƙin ciki a gare ta. Daren da ta kira shi da baƙin dare, a halin yanzu kuma daren alkhairi, daren da ya goge daren baƙin ciki Dare ne da ya goge daren wancan baƙin dare da ta kira, dare ne da ya goge baƙin cikin wancan daren, dare ne da ya kasance dare ne da zai dawwamar da farin ciki da annishuwa a rayuwarsu. Dare ne da, dare ne da, dare ne da. Ya kankame ta sosai, hawaye yana bin idanunsa. Yanzu haka su Salim suka ɗanɗana masa Zubaidarsa. Kai, amma Allah ya isa wallahi. Baya jin zai taɓa yafe musu. A wannan dare Zubaida ta yarda da cewar lallai Jalal masoyinta ne. Duk wani hidiman da ake wa budurwa a first night ɗinta, Jalal bai fasa yi mata ba. Haka suka kasance, ya treating ɗinta tamkar wata sarauniya. Haka ya rinƙa ririta ta har sai da ta ji wani irin hawaye yana zubo mata sabon da ta tuno da ita fa ba cikakkiyar budurwa ba ce. Kaman ya gane tunanin da take kenan, ya goge mata hawaye, kana ya girgiza mata kai alamun baya son ganin hawayenta. Ya ƙara rungumar ta tsamtsam a jikinsa kafin ya ce, "Please baby, I don't care. Na san dalilin da yasa kika kasance a haka. Babu abin da zai dame ni akan hakan. Ina son ki, ke ɗin nake so Zubaida. Kin fi min kowace mace a rayuwa da za a kamin. Thank you, thank you. Na gode miki da kika nitsu kika bani haɗin kai a wannan dare. Allah ya miki albarka, ya azurta mu da zuri'a ɗaya ba." Daga nan ta kwantar da kanta cikin ƙirjinsa haɗe da rufe fuskanta da tafin hannunta kafin ta furta, "Amin my hubby." Kai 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 kai, lallai kam, amin my hubby. Wannan kenan. Washe gari da sassafe, tun kan Zubaida ta tashi, ya tashi ya wanka, ya fice zuwa kabarin mahaifiyar shi inda aka binne ta, inda ake binne matan sarakuna. Addu'a da yake mata kenan. Kamar daga sama ya ji muryar Abba a gefensa yana amsa masa da amin. Sun jima a haka kafin su fito daga tare inda suka zaga fada cikin tafiyarsa ta sarauta. Jalal sosai kayan kufta sun masa kyau sosai, tun daga riga zuwa wando da takalmin na har ɗan hulan da ke saman kansa na kufta ne. Kowa idan ya gansu lallai kan ya yadda a yanda suka jero nan sai sun bashi sha'awa, dole ya yarda cewa ɗa da uba ne. Bayan ya raka Abba cikin fada, ya fito ya nufi shashin Madaki inda ya gaishe ta. Nan ta riƙe shi ya daɗe sosai, dole sai da ta yi ta tula masa karin kumallo, inda a nan kuwa soyayyar tsohuwan ne ya ƙara shiga ran Jalal. Daga nan ya yi shashin Anna suka gaisa, ya tarar da Kamal na ta share bacci akan gadon Anna. Kana ganin Jalal ka san sabon ango yake. Anna sai da ta fahimci haka, zuciyarta cike da farin ciki, fatan Allah ya azurta su da zuri'a ɗaya ba ta. Daga shashin Anna ya nufi shashin Ummi. Ku zo ku ga yadda ake nan nan da Jalal, tamkar za ta goya shi. Da ya tambayi Ummi Zahida, sai ta ce masa ai ta fice gaida kakarku, kila kun yi saɓani. Jalal ya ɗan jinjina kai kurum kafin ya miƙe da niyyar tafiya. Zakariya kamar za ta kife ƙasa saboda fadanci ga Ubangizo. Haka zalika suka kasance suna masa gaisuwa. Zahida da Zubaida ne suka sake haɗuwa sun sake gaba ɗaya. Zubaida bata saba da abubuwan mulki na sarautar nan da ake yi ba. Ai kuwa dole ma zaki ke kuwa ai ta kowane ƙofa ma shigo ma Zubaida za ake da su, kama daga ƙofar Madaki zuwa ƙofar Ummi, komai ana kawo mata, duka nata ne ita kaɗai. Wayyo Allah, sarauta, sarauta, kai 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 kai, ai sarauta ko ta kwasar kashi aka baka sarauta ce, bare kuma babban sarki, sarkin ma Gombe. A gefe guda kuwa na labarin namu na littafin Zubaida, a can garin Abuja kuwa, kasancewar ya samu komai da yake faruwa, ga kuma ciwon ɓarin mutuwar jiki da ya samu, da dogarawa yake da wata 'yar sanda, tafiyarsa tamkar karɓa masa aka yi. Yana yi yana hutawa, Momi ce take taimaka masa, take riƙe da shi a gefe guda. Barista bai faɗa musu tafiyar su Salim ba sai da ya tabbatar sun isa gida kafin ya yi musu breaking news, domin shi Salim ne ya kira shi ya sanar da shi. Alhaji Kasim hakan ya fiye masa sauƙi, domin zai samu ya ji ne da tattalin arziki da yake buƙatar ya ruguje masa. Momi da Mami kuwa sun fiskokinsu ya nuna damuwa, gashi babu hali su kira yaran nan su dawo, domin tuni sun cire sim card ɗinsu sun jefar kafin ma a yi tracking ɗinsu. A gefe guda kuwa, wayan Babale ya karɓa ya fara neman layin Zulaiha. Tana zaune gefen Inna, ta ji wayar tana ringing. Ganin baƙuwar lamba ne yasa ta ɗagawa cike da faɗuwar gaba. Daga ɗaya ɓangare Umar ya ce, "Ya kuke? Ya Inna? Ina take?"
Da fatan bata ɗaga hankalinta ba, bata samu zarafin amsa masa tambayar ba ko guda ɗaya daga ciki. Zuciyarta ne ke faman ta farfasa. Da sauri ta miƙe ta fice daga ɗakin kafin ta soma amsa masa cikin muryar kuka da tsananin ɓacin rai. Ka yi abin da kake buƙata, ka gama komai, shine yanzu bari ka kira ni. Ka cuce ni, ka yaudare ni, ka ha'ince ni Umar. Why? Me yasa zaka mini haka? I hate you, I hate you, I hate myself for loving you. Daga can ya daka mata wani uban tsawa da ƙarfin gaske, "Just shut up." Da ƙarfi ita ma ta ce, "Ba za a yi shirin ba, mayaudarin banza, azzalumi. Kana so ka ji halin da muke ciki? Kana so ka san halin da muke ciki ne zaka tafi ka bar mu? Fine, to ka bar mu cikin damuwa. A halin yanzu haka ka kasance criminal. Na yi nadamar kasancewa da kai. You are a criminal. I was wrong about you. Na yi zaton ka canza halinka ne." Kuka ne da ya kubuce mata lokacin da ta ci gaba da faɗin, "Baƙin cikinka ya jefa mahaifiyarka a tsananin ciwo. Kullum da baƙin cikinka take kwana take tashi. A halin yanzu tana halin mutuwa ko rayuwa. A tsorace nake kar ta mutu a hannuna." Ta ƙarishe tana kuka sosai, jikinsa ne ya sanyi sosai. Duk shaƙiyancinsa yana son mahaifiyarsa sosai. Cikin wani irin murya mai cike da damuwa ya soma lallashin Zulaihat, yana faɗa mata, "I'm sorry, I'm sorry Zulaihat, zan zo, zan zo, kin ji? Ki turo min adres ɗin asibitin da kuke. Zan canza kamanni saboda na san folisawa suna nema na. Please kar ki bari wani ya san zan zo, kin ji? I love you Zulaihat. I know you still love me. Zan ɗauke ku ke da inna domin mu bar wurin baki ɗaya kawai." Zulaihat ta yi murmushi kawai kafin ta ce a ranta, "It is over between us. You are doing abin da kake so a halin yanzu. You are going to sell. Za ka tafi a wannan lokacin." Daga haka ta kashe wayar ɗin ta shiga neman layin Imam. Kallon gefe guda kuwa, kallon ɗakin hotel ɗin nan ya inda komai ya gama komai, inda yake kallon ɗakin da mamaki. Gabaki ɗaya irin local hotel ɗin nan ne. Kai kai kai, baya jin zai iya bacci a nan balle cin abinci. Tsayawa Labib ya inda yake kallon komai, ya zauna kan kujerar nan yana latsa wayarsa. Labib ya ɗago ya kalle shi kafin ya ce, "Me ka tsaya wani haka? Ko ce maka aka ina buƙatar bodyguard ne?" Salim ya furzar da iska kafin ya ce, "Haba da Allah, me yasa zaka kama mana wannan hotel ɗin? Ta ya za mu soma rayuwa ana? Ba sati ɗaya ba, ba sati biyu ba, gaskiya I can't. Ka san dai ina da damar da zan yi abin da nake so, something small, ba zan iya ba." Tsegege Labib ya tsaya yake kallon sa kafin ya ce, "Ban san yaushe za ka yi wayo ba kai kam. Ina kake so mu je? Expensive hotel, wajen da komai zai iya faruwa, a iya ganin mu a kama mu? Wai ma me yasa tukun kake haka ne? Me yasa kake wani abin da ba shi ba? Okay, na gane, ba laifinka ba ne. Kana nan ne wani banza dan ce iyayenka sun riga sun gama sangartar da kai, komai naka ya riga ya kasance kai da mace babu maraba." A hankali yake maganar, "Enough, enough, enough, enough of this Labib, Labib, kar ka zage ni kuma." Oho, what? Me za ka min in na zage ka? Ba gaskiya na faɗa ba? Kai idan ka ga ba za ka iya zama da ni a nan ba, kana iya tafiyar ka. Ba wani abu fa. Salim bai sake cewa komai ba, ya ajiye jakarsa inda ya je gefe ya zauna game da rabka uban tagumi. Labib ya ƙarisa binsa da harara cikin zuciyarsa ko burinsa kawai shine ya gama komai na Salim, ya tattara komai ya yi tafiyarsa, in ya so tafiyarsu ya raɓi wani gefe gudan kuwa. Wannan kenan. A gefe guda na labarin namu kuma, a ɓangare ɗaya na can cikin garin Abuja, ba tare da sanin kowa ba, jami'an tsaro suka haɗa kai da duk wasu kafofin sadarwa da suke ɗaukar maganan da suƙi wadda yake yi a waya, wanda hakan zai taimaka musu wajen fito da gaskiya, musamman ma yanzu da suka samu labarin ɓacewar Salim da kuma Labib. Hakan zai taimaka musu wajen sanin ina su Salim ɗin suka dosa, tun da iyayensu sun yi burus da cewar su ba su san ina yaran suka yi ba, amma ko tabbas sun san za su riƙa magana da iyayensu. Bayan kwana 2 Alhaji Kasim ya soma warwarewa, har ofis yakan je ma. Tun daga waje suka hango cincirindon mutane a reception ɗinsu, kowa yana nashi ƙorafi, sun gaji da zaman babu salari. Hankalin Alhaji Kasim ya tashi sosai, zuciyarsa banda tsine ma Jalal babu abin da yake, duk shi ya jawo masa haka har ya kawo wannan yanayi ɗin. Da yanzu ya yi business partner da shi da Modibo Corporation, da hakan bai faru ba. Kai dole san yadda za a yi defeating na shegen yaron nan a kotu. Barista Munir inda ya shafa kansa yake neman mafita shi ɗin ma.
Ƙarshe dai barista ne ya fito ya same su ya soma ba su haƙuri, sai bore suke yi, su dai ba su kula shi ba. Su dai kawai Mr. President ya fito ya sanar da su matsayin da suke ciki. Daga can ko conference hall su ma shareholder suna fafatawa, kowa na yunƙurin cire dukiyarsa a Dasuki Holding, sai dai babu abin da za a biya su da shi, domin kuwa ya yi wa kamfanin nan mene din sai ne kamun kazar koko, yayin da kuwa kamfani ta shiga matsin tattalin arziki. Barista ya dube su baki ɗaya, kana inda ya ɗan buɗe murya soma faɗin, "All of you should calm down. Za a yi muku komai yadda ya dace. I'm sure kamfanin nan zai muku duk abin da ya dace, amma a halin yanzu ku yi haƙuri, zai amsa duk abin da ya kamata na kowa daga cikin ku, every one of you. Ku ƙara mana haƙuri tukunna, da zaran kuma ya lafa za mu yi muku komai. A halin yanzu zama muke mun zama ɗaya. A irin wannan situation ɗin bai kamata a ce ko kuke mana haka ba, bare har ku zo kuna mana haka. Kamata ya mu taru mu rufa ma kanmu asiri. So please, dan Allah ku ƙara haƙuri. Meeting ɗin da muke yanzu kenan sabida ku ne. Ku yi haƙuri, kowa ya koma bakin aikinsa, komai zai zamo daidai da yardan Allah." Daga mai taɓe baki sai masu gungune sai masu ƙananan mita, haka suka nufi ofishoshinsu cike da damuwa. A can conference meeting kuwa abu da ya yi mugun kwaɓewa, baran-baran aka tashi da shareholder, daga masu cewa za su kai Alhaji Kasim kotu, sai masu tsine masa, sai masu ce a fito musu da kuɗinsu domin su ba su yarda da wannan tsautsayin ba. Hankalin Alhaji Kasim in yayi dubu ya tashi, ga likita ya hana shi shiga damuwa, amma babu yadda ya iya, dole yana cikin damuwa, dole zai nemi mafita. Kamar daga sama barista ya ji wayarsa tana ruri, inda ya matsa gefe soma amsa waya. Cike da mamaki jin barista, jin daɗi barista yake amsa waya, jin wani ƙaramin kamfani ne da suke son saya, suke son sa hannun jari. Alhaji Kasim shiru ya kawai kafin ya ce, "Ka san ni fa bana hulɗa da ƙananan mutane, bana son haifar da komai sai taɓarɓarewar kasuwanci su suke haifarwa ƙananan nan." Barista ya murmushi kafin ya ce, "A halin da muke ciki ba mu da zaɓin da ya wuce mu yi ta amsar su kawai. Daga baya idan mun gama settling na komai mu yi watsi da su, tun da kaga abubuwa da dama a gaban mu suke sun kwaɓe." Alhaji Kasim ya gyaɗa kai ya ce, "Haka ne kama." Wasa wasa dai mutane da dama daban-daban suka yi ta sa hannun jari a Dasuki Holding, aka samu aka biya ma'aikata a hankali dai aka gama komai. Kusan mutum 10 ne suka sa hannun jari a Dasuki Holding, daga mai sa 15% sai mai 10% har dai aka samu mai 5%. Alhaji sai murna yake yi. A halin yanzu dai komai yana nan dawowa dai, yana nan har yanzu a president, tunda babu mai share ɗin da ya fi nashi. Zai bunƙasa harkan kasuwancin shi ta sayayya mai kyau, inda ya san dai a halin yanzu wata mai kamawa zai yi watsi da Honorable Gali da sauran masu damunsa akan kuɗaɗensu. Wannan kenan a Abuja. A can cikin garin Gombe a fada kuwa, zaune yake a saman tamfatsetsen kafet ɗin nan da yake na Turkiya mai kyau wanda ya mamaye falon ɗin nan. Littafi ne a gabansa yana bisa aiki, har wani fresh ya ƙara yi, kana ganin sa ka san kwanciyar hankali da hutu sun same shi. Zubaida ne ta fito daga wani ƙofa wadda nake zaton kicin ne, hannunta riƙe da ɗan ƙaramin faranti, saman farantin kuma gilas ne, kofin da yake kai kuma yana ɗauke ne da pineapple juice mai shegen daɗi. Cikin tsanaki kuwa da yanga take tafiyarta. Ban sha fa na ji ba, kar fa ku ce na sha na ji ne, don ni ba ruwana da kwaɗayi. Tun daga nesa ya kafe ta da idanu yana sakar mata murmushi mai sanyi. Murmushi mai sanyi, kai alhamdulillah. Ita ma murmushin ta mayar masa mai gare sa, tana mai sa hannu tana ƙoƙarin ajiye plate ɗin a saman tebur. Hannu ya miƙa ya ɗauki kofin, cikin zuciyarsa fari tas kalkal, yana murna yana dubanta da kyau, sai da ya karɓi komai kafin ya dawo da ita cikin jikinsa ya ce, "Sannu baby, my wife, na gode, na gode, Allah ya miki albarka." Allah sarki. Zubaida har ranta tana jin daɗi idan ya ce Allah ya mata albarka. Hannunta ya riƙe cikin nasa yana mata wani yanayi yana murzawa. Zuwa can kuwa sannu a hankali idanunsa ya sauka a kanta yadda ta ƙara fresh da wani irin murmushin kyau da take yi kafin ya ce, "Baby, wai ni kan mai Ummi da Anna suke baki ne kike wani irin fresh da ƙara kyau da cika haka? Na ga kullum da safe sai an yi aiken Zahida ta kawo miki wani abu. Za ku yi kuskus, ba na jin me kuke yi. Ni ba na son wannan gulman naku fa sosai." Ya ba wa Zubaida dariya yanda ya yi maganar ɗin. Ta ware daradaran idanunta kafin ta ce, "Wato dama sa ido kake mana kullum ko? Lallai kuwa za mu canza takun mu." Murmushi shi ma ya tare da Warware ɗaurin kanta na ɗan kwalin nan kafin ya ce, "In ce dai ba maganin mallaka ake kawo miki ba ko?" Ya ƙarashe magana yana dariya. Dariya ita ma tare da cewar, "Haba, haba, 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 kai ma dai ka san ka wuce wurin ai, ka wuce nan ai." Rungumar ta yayi sosai ya matse ta a jikin jikinsa kafin ya ce, "Ai kuwa kam kin gama mallaka ta. Da dai ma kam dai, shikenan dai, amma dai kin san wani abu kuwa? Ko ma menene kin same su." Yayi haka yana mai mata wani irin sumbata. Suka sun yi nisa a wata duniya har can sun fara fita daga jihar su ko kawai suka ji ringin na wayan Jalal ne ya dakatar da su. Ganin Ansar ne mai kira ya sa ya saurin ɗagawa tare da faɗin, "Antony mutanen can ba ka ɓoye fa." Silde tana zaune a kan cinyarsa yana wasa da abubuwan da suka kasance mallakinta ne a jikinsa, a jikinta kai. Daga ɗaya ɓangare Ansar ya ce, "Daga jin muryar kan nan kana nan kana gane ma garin Gombe." A tare suka ɗan dara kafin ya ce, "Kaga alama kenan." Ansar ya murmushi tare ya ce, "Kafin dai ka ɓaro mini wata zancen, yaya su Anna da su Zubaida suke?" Jalal ya ɗan amsa da cewar, "Suna nan lafiya, suna gaida kama. Ina Hafiz? 2 days kenan ina kiran wayarsa bana samu." Ansar ya ɗan yi wani irin yanayi kafin ya ce, "Wallahi ya tafi Ghana, familinsa suna can da iyayen shi fa ka sani." Jalal ya ce, "Shine babu ko sallama? Dalla tafi can, waye zai tsaya kiran ka? Ba kashe layin naka kai ba saboda kar talakawa su dame ka da kira, ga sarauta ga angwanci." Jalal ya yi dariya kafin ya ce, "Shikenan, ka zo a baka sarauta, amma ka sani sai ka zo da mata." Ansar ya ɗan yi murmushi ba tare da ya ce komai ba, tabbas kuwa an tuno masa da masoyiyarsa ne. Jalal ɗin ma sai da ya ji wani irin yanayi da ya faɗi haka. Ansar ya kawar da zancen nan da gudun maganar su Salim, wadda shine makasudin kiran da ya masa. Daga Zubaida ya daga cinyarsa kafin ya miƙe ya nufi wani falo domin baya so ta ji, sannan ya ci gaba da amsa kira. Nan suka soma tattauna lamarin ɗin kan yadda ya kasance. Wannan kenan. A gefe ɗaya kuwa shi ma ɓadda kama yadda ba za a gane shi ba, inda ya sa baƙaƙen kaya har da jaket da kuma facing cap. Idan ba ka masa farin sani ba, ba za ka taɓa gane sa ba. A haka ya lallaɓa ya shige ɗin nan inda ta masa kwatance. Tana zaune gefen Inna inda take ba ta tea a baki suka ji murɗa ƙofa a hankali, ba a shigo ba sai leƙe leƙe da ake yi. Zulaiha ta yi saurin miƙewa a tsorace tana tambayar waye. Kanta yi wani irin yanayi sai ganinsa ta ya bayyana gabanta, jikinta ya soma rawa kamar mazari, don har ga Allah tsoro yake bata yanzu. A halin yanzu kuwa sun jima suna kallon juna da Zulaihat kafin su ji muryar Inna wadda baya fita sosai tana tambayar Zulaihat wane ne ya shigo, ko likita ne. Zulaihat bata amsa mata ba sai hawaye da ke ƙoƙarin zubo mata yana bin kuncinta. Cikin sanyin murya wacce Zulaihat take da shi, inda ya ƙarisa ya wuce ta ya je wurin Inna da take kwance kan gado, riƙo hannayenta tare da faɗin, "Inna, ni ne, ni ne Inna, baba wurinki ne." Jin haka ne ya sa Inna barkewa da kuka, duk sautin nan nata da ba fita yake ba take ta kasa magana sai shafa fuskansa take. Tana son masa magana amma kuwa ina, sai ka ji alamun haka amma muryar baya fita. Kwantar da kansa ya a saman kafaɗarta ya shiga zub da hawaye yana faɗin, "Ki yafe min Inna, ki yafe ni, ki yafe ni. Na san na saɓa miki, na saɓi Ubangijina, na zalunci mutane da dama, amma su ne suka fara zalunta ta, suka raba ni da abin da na fi so, suka nesanta ni da ita, suka yi mana shamaki. Inna, ba laifina ba ne." Zulaihat kam ba za ta iya jure kalaman Umar ba, kawai ficewa ta yi zuwa wani korido tana kuka da dukkanin zuciyarta. Wannan wani irin rayuwa ce? Lokacin da ta ga Umar kawai ta ji soyayyar shi ya kama ta, ko ma yaya ne, ko tana yaƙi da jin hakan ɗin. Tana ɗaukar wayarta kawai ta danna wani irin yanayi, soyayyarsa yana danƙwarar da soyayyar wata. Tabbas soyayya ya zautar da Umar ya kuma makantar da shi komai da komai. Tausayin kanta da rayuwar da ta tsinci kanta a ciki ne ke damunta, haka ta kasance zuwa wani irin yanayi tare da faɗawa damuwa inda ya cika mata zuciya. Share hawayenta ta shiga yi kafin ta yi scrolling na namba a wayarta, inda ta nuna mata wani irin ƙirjinta na mata wani irin bugu. Ba ta da zaɓi face aiwatar da abin da ta yi niyya, shine iyakacin soyayyar da za ta nuna masa. Yin hakan shi zai kawo zaman lafiya ga kowa. "Hello, inspector."
Ta faɗi haka cike da dakewa ta masa bayani. Jin kaɗan bayan gama wayarta da inspector kuwa ta koma cikin ɗaki, lokacin ma yana kwance gefen inna yana kuka sosai. Zaman Zulaihat ke da wuya kuwa aka soma knocking na ƙofa. Ƙirjinta ne yanke ya faɗi, sai da aka sake bugawa karo na uku kafin ta samu ƙwarin gwiwar miƙewa. A lokacin shi ma miƙe yana jiran ya ga mai shigowa, duk da dai ya razana sosai, amma ya san ba zai wuce likita ba ne. Imam ne ya shigo hannunsa riƙe da leda yana mai bin Zubaida. Wayo Allah, Zulaihat da wani irin kallo ganin hawaye kwance akan fuskarta. Mamaki ne ya hana shi furta ko da komai, inda ya hango Umar tsaye yana watsa masa wani mugun kallo a daidai lokacin da ofisa suka shigo ɗakin kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah. To jami'an tsaro dai sun shigo, me kuke tunani zai faru? Ni ma kaina ban san me zai faru ba. Ga dai Umar a hannu. To ga Jalal dai yana can yana shan amarci da shi da amaryarsa Zubaida, ga kuma naɗin sarauta da za a yi masa matsayin sarkin Gombe. Kai, wannan abin gaba ta kai ni wai gobaran titi a Jos. Lallai kan ba a bar ni a baya ba, ko Allah zai sa ni ma na ga Ruƙayyatawa sai mu gaisa. Yar mutan Gombe, alherin Allah ya kai miki duka duka. A madadin Samina Aliyu da taskar ɗan Hamza da kuma ɗan Hamza, ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba, littafin Zubaida, littafi na 22 kenan.